Da yamma, malam. Sunana Seji Ado. Tambaya na shine, 'yan uwanmu musulmai da suke ƙasar Indiya suna ƙin kiran wato taken nan na Vande Mataram. To ina so in san wane ne dalilin su na ƙin yin hakan, saboda Vande Mataram ai shine yake nuna kishi da kuma haɗin kan ƙasarmu ta Indiya. To kuma yawanci musulmai masu addini ne suke ƙin yin faɗan hakan.
Ƙanwata, kin halarci wannan taron jiya kuwa?
A'a.
Saboda wata 'yar uwa ta yi irin wannan tambayan jiya. To tunda ba nan jiya, zan maimaita amsan. Ƙanwata ta yi tambaya ta ce me yasa wato musulmai ba su son furta kalmar Vande Mataram? To kafin in bada amsa me yasa musulmai ba su son furta hakan, to zan bada shawari har 'yan addinin Hindu su daina faɗin hakan. To za ku ce me yasa? Saboda ya saba ma littattafan duka addinan, kamar yadda na yi bayani a baya. Ɗazu da nake bada amsa ma wani ɗan da yake addinin Sikhism, a tambayansa na yanko ayoyi daban-daban daga cikin Upanishad da kuma Vedas akan shi Allah maɗaukaki akan bauta masa shi ɗaya ne, ba a haɗa shi da wani. Kuma mun ce bai da wani sura. To Vande Mataram kuma wani waƙa ne wanda ake yi, wanda fassaransa yana nufin Vande Mataram, na yi sujada ma ƙasa na mahaifiya. To a addinin Hindu an koyar da bauta ma Allah guda ɗaya ne kaɗai, kuma banda waninsa. Kuma wannan Allah shine ya halicci wannan ƙasar ma da muke ciki. Kin gane? To kuma ya saba ma littattafan addinin ku, saboda addinin Hinduism ya hana bauta ma gunki. Addinin Hindu ya ce ai sujada ma Allah maɗaukaki ne banda waninsa. Kin ji, a bauta masa shi kaɗai banda wani. To bayan ma musulmai, na ce ya saba ma koyarwan addinin Hindu na littattafansu. Ki tambaye duk wani malamin addinin Hindu. Idan kika tambaye wanda bai da ilimi, namiji ko na mace, wanda bai da masaniya akan littattafan addinin Hindu, ba za su san ya saba ma littafin ba. Dangane da bayanin zama ɗan ƙasa da muke bayani daga baya. To dangane da bayanin matsayin musulmai kuma, dangane da wannan waƙan Vande Mataram, ya saba ma littafin Kur'ani. Saboda addinin Islam mu muna bautawa ne ma Allah shi kaɗai banda wani. To dangane da wannan ƙasan, wannan ƙasa tamu ta Indiya, mu musulmai muna son wannan ƙasan kuma muna daraja ta, muna kuma bin dokokin ƙasan, matuƙar dokokin da suke shimfiɗa wannan ƙasan in dai har ba su saba ma hukunci na Allah maɗaukakin sarki ba, ba mu da matsalan bin shimfiɗaɗɗun dokoki na kowane ƙasa ne ma. To amma in dokokin wannan ƙasan suka saba ma dokokin Allah maɗaukakin sarki, to ba za mu bi wannan dokan ba. To Allah maɗaukakin sarki shine ya halicci wannan ƙasan ma, to mu waye ya kamata mu yi sujjada a ƙasan ko kuma Allah maɗaukaki? To dangane da bayanin ƙasarmu ta Indiya, mu musulmai muna son wannan ƙasan kuma muna girmama ƙasan. In ana bin tafarkin gaskiya, mu muna shirye mu mutu ma akan ƙasan, amma ba za mu yi sujjada ma ƙasan ba. Saboda me yasa? Saboda ya saba ma dokokin Allah wanda ya halicce mu. To haka kuma babu wani ɗan ƙasan Saudiya wanda zai sujjada ma ƙasan Saudiya. Kar ki tsammanin wannan aƙidar musulman Indiya ne. A ƙasan Saudi Arabia, ɗan Saudi Arabia ba zai taɓa sujjada ma ƙasan Saudi Arabia ba. Haka ɗan Pakistan, ba wani ɗan Pakistan da zai sujjada ma ƙasan Pakistan. Ba wai keɓaɓɓen doka ba ne ma ƙasan Indiya, saboda ƙasan Saudi Arabia ma ba a sama take ga Allah maɗaukakin sarki ba. Haka ƙasan Pakistan, zaki ji sunan ya fara da Pak, to amma ba sama yake da Allah maɗaukakin sarki ba. To wannan hukuncin bai ɗaya ne. To amma abin da zaki duba a nan shine mu ma muna matuƙar son ƙasan. To amma in aka ce za a saba ma dokan Allah, to misali a addinin Islam, abin da muke dubawa bayan Allah da kuma manzonsa a wannan duniyan, wanda muka fi darajawa da girmamawa ita ce mahaifiyarmu. Mahaifiyarmu ta ɗauki cikinmu har na tsawon wata 9. To kin ga muna son ta, muna girmama ta sama da mahaifi, amma ba za mu mata sujada ba. To idan har ba zan yi sujada ma mahaifiyana da ta haife ni ba, to ina aka samu tambayan wai in yi sujada ma ƙasan da nake? To saboda kin ga idan kika haɗa da ƙasan nan da kuma ita mahaifiyana, ba wanda ya kai girman Allah. To bugu da ƙari, akwai wasu layuka 12 a wannan Vande Mataram ɗin. Wasu abubuwa guda uku da suke ciki sun saba ma Qur'ani da hadisi, saboda akwai misalai da sun keɓanta ma Allah ne kawai, shi kaɗai keɓanta da su, kamar bayanin Durga da kuma Lakshmi da kuma bayanin Well, wanda bayanan sun ci karo da dokoki na Islam. To saboda sun ci karo, suna rage matsayin Allah maɗaukaki. To kin ga ba zan rage matsayin mahalicci na saboda wannan ƙasan tamu ba. To amma ina son ƙasan. To ki sani hakan ba wai yana nufin ni ba na son ƙasan ba ne. To shi kuma ma waƙan waye rubuta shi? Wani ne wai Bankim Chattopadhyay. Saboda me yasa? Saboda yanayi ne kawai na siyasa. To yanzu shekaru kaɗan baya suna so su yi wani biki na tunawa, sun rasa ma a wani shekara aka rubuta shi. To an rubuta ne saboda yanayi na siyasa.
Wato 'yan siyasan ƙasan Hindu suke so su cimma buri, kuma wa'innan 'yan siyasan Hindiyan ba su sani ba cewa suna saba ma littafin addinin su na Veda saboda kawai siyasa. Da fatan kin gamsu da amsan.
Ina gamsu.